Watan shi dai kishi a cikin zuciya yake. Ni ba tarin kuɗi ba, amma Allah ya ɗora min ƙaunar yaran nan ƙannena. A'a, ko da ban ci ba, haka nake samu in je in fafata sai na sawo yaran nan ko biskit ne wallahi.
Kai Amir, ka wani ƙaton ɗirkeken wando. Kai wallahi ƙato ne.
Kai, dan uban waye kai? Dan uban waye kai? Ina kwance za ka zo ka ja mun wando. Eh? Dan uban waye? Yau na ga uban da ya tsaya maka yau. Yau na ga uban da ya tsaya maka yau a gurin nan. Ina nan a nan. Yau na ga uban da ya tsaya maka yau a gurin nan.
Akan yaran nan ba abin da ba zan iya yi ba wallahi. Na rantse da girman Allah.
Yaya, kaga wancan ya kama Alhaji yana ta dukan shi.
Alhajin namu ya buga?
Eh.
To ai ina ganin cewa kai. Ita wannan. Amma ka san yadda za a yi, yana ina ne?
Yana can.
To zo mu je, zan ci uwa.
Yau yayin na ga uban da ya tsaya maka gindi, daure maka gindi a nan. Ko uban waye, ko waye.
Uban da ya daure mai gindi ba kowa ba ne, ni ne. Ka san me ake kira da wannan dukan? Da na so in ma dukan Muhammadiya. Amma saboda wani abu ɗaya, kai inda ka san irin yadda na gudanar da rayuwa. Kai, kai! Abu ɗaya zai sa in ɗaga ma ƙafa, saboda na ga kana da gemu. Amma in ban da haka na rantse da girman Allah, ka san abin da ake cewa jibga kumar, shi zan ma dukan 'yan bangan Indiya. Amma bari in ƙyale ka. Kai, zo nan. Kai. Sa idon ka a nashi, ka gan shi haka? Na ƙara jin wani labari ko wani menene, to za ka ji a jikinka. Zo mu je. Gobe ma sai ka ƙara yi wa wani.
Likey.